Shi ne ga baki na sun iso ba baki daga jihar Katsina. To Ubangiji Allah ka ku lafiya. To alhamdulillah ga baki sun iso. Baki daga jihar Katsina.
Da mu ɗauka kofi, da mu ɗauka.
Ubangiji Allah ya sa. Ga dan tashe, dan tashe. Allah ne biya. Eh, karai.
Wai shi kaftin ne ko?
Eh, wai kaftin.
Ina. Ba sai an magana nan.
Da ku kamar yadda kuka gani, muna tare da wato kai tsaye alƙawarin da aka ɗauka ya cika, domin kuwa Aminu Nasta Amin Ɗa'auta, Amin Ɗa'auta ya shigo jihar Nasarawa, inda wato ya ansa kira da kuma kuraren da jihar Nasarawa ta yi mishi na dawo da biki da kuma shan alwashi. Mun ga bidiyo da ma ya aiko, amma muna ganin kamar alama ce ta tsoro, amma kamar ya nuna cewa fa Katsinan Katsina ce. Ya shigo ga shiga idan tsantsarewa, za mu ji da mai shigo. Muna ma barka da kasancewa da kai, Haji Aminu.
Yawa, ina muku fata alkhairi da isuwan wannan wuri.
Mun ji muryar ka ko tun yanzu ka kare ne kam.
A yanayi dai ne na sanyi da mura, kwana biyu ba a ji ni ba saboda na ɗan fama da mura.
To ga ka a jihar Nasarawa, me dalilin zuwan ka yanzu? Duniya ta so ta tabbatar, saboda musamman an ga dama ka aiko da sako tun ka jihar Katsina. Mu ma nan da mu aka haɗa aka tura saƙon jihar Nasarawa. Me wannan ke nunawa ganin ga ka ga an bare yanzu haka?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babban dalilin mu zuwa wannan jihar Nasarawa abu ne ba ɗan ƙarami ba. Na farko dai mun zo sada zumunci da mu da al'ummar jihar Nasarawa. Kuma mun zo wurin sarkin yaƙi na mai girma gwamnan Nasarawa, wato Idris Ɓamɓarewa. Sannan na uku yaƙi muka zo. Kowa dai ya san yadda Ali ɗan jarida da Idris Ɓamɓarewa suka kwaso kayansu da Dogo Mai Takwasara suka ware gudu. Amma muka tsinci rigar doguwar Kamta Katsina. Ɓamɓarewa manta takalmin shi a hotel. To shine na biyo in bashi rigar shi da takalmin shi, kuma ina tabbatar mai da zan ɗauki wannan kofi. In na ci kofin nan zan da gidan gwamnan Nasarawa mu gaida uwanmu da kenan, mata mai girma gwamnan Nasarawa, ta samu albarka mu ce da kofi jihar Katsina.
Idris Ɓamɓarewa gashi ya zo, kuma wala ba duka alamu ta ba cikin kai sun yi wai an shi kaza da gishiri. Me hakan yake nuna? Ka tabbatar da abin da ka san an yi makamancin wannan zuwan kai ma jihar Katsina.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma mai daraja Aminu Ɗan'auta, ƙungiyar damben jihar Katsina, kuma sarkin samarin jihar Katsina. Allah ya kawo shi, muna farin ciki da wannan zuwan shi. Sannan wannan zuwan da ya yi, gaskiya ba wanda ya kai ni farin ciki. Saboda mun sha dama muna neman wannan rana Allah ya kawo shi, Allah bai kawo shi ba. Wancan satin za a yi, Allah bai yi ba, sai muka ɗaga shi zuwa wannan sati. Kuma gaskiya ya mana zumunci, ya zo mana da 'yan wasa wadda ba ma tsammani. Don ya zo mana da 'yan damben da suka fi ma adadin wanda za a yi wannan wasa da su. Saboda ya ce alaka ne tsakaninmu na tsakani da Allah da jihar Katsina da jihar Nasarawa. Ina musu fatan alheri, Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu musu daidai. Mun san duk abin da suka mana a jihar Katsina ba za mu iya musu kamar abin da suka mana ba, amma Allah ya ba su juriyar haƙuri da sauransu. Sannan ni kuma da na tashi lalle ina son ba su kashi, ai sakwara ma na musu. Yadda aka daka sakwaran nan haka zan musu.
Amma ka ce Allah sa kai masa daidai.
Eh.
Daidai su shi su kuma wannan kofin.
A'a, daidai, a'a, daidai in buge su
To, daidai su shi ne kuma wannan kofin.
A'a, ai barkaji.
Ka ce Allah ya Su kuma wannan kofin.
Barkaji. Tun da ɗan Liti ya baro jihar Kano. Ya zo bai tafi da kofi Kano ba daga nan. To shi ma Aminu Ɗan'auta bare baro Katsina ya tafi da kofi nan. Nasarawa ne fa. Nasarawa ce.
Haji Aminu ya yi magana, mun ga inda mafiye da yanda aka ambata za su zo. Yau Juma'a a iya cewa tun wasan zan fara kallon wasan a alakoro na wanda za ka yi wasan da aka ƙara firgita na Nasarawa kenan, ko kuma a duk adadin wasan ƙarshen Lahadi aka yi.
Yau Abubakar Adam, ko ka mance ni?
Ina.
Ka sani ko da Bature yana bikin ɗaya rana dan ba a wara ba. Daga sauka ta aka wara. Ka san da ka gama ka san damben ya ai. Yau duk wanda yake kusa na Abuja da Neja da cikin gari Nasarawa ka a bashi labari. Za a fara buga damben zube ba ni ƙwarya ta tun daga yau. Gobe akwai bakin dambe, yau akwai bakin dambe. To uwa uba ranar Lahadi, wallahi duk wanda bai kalli damben nan, ina mai tabbatar maka da ya jira.
Kuma damben za a fara gobe da kuma ranar Lahadi da safe, da yamma za mu yi final. Da yamma za a yi final. Kuma mun gayyaci manya-manyan baƙi kamar mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa da mai martaba sarkin Hausawan Maraba, Shi ma kuma mutumin jihar Katsina ne. Sai dai kuma wato babban abin da yake damun mu, yake tada mana hankali, ita maraban gaba ɗayanta rabi Katsinawa suka fi yawa. To amma yanzu na roki Gwarawa, na roki mai girma sarkin Karo, na ce a zo da wannan gangan na Gwarawa, ita za mu buga saboda da ita za mu razana su. Don ni da suka je ta ai ganga ne aka kama irin ta Katsinawan nan, sai aka mamaye ni da ita. Da aka zo ana damban ma kai ka bari dai, amma bari dai na warware zaren.
Da Allah ina son mu tambaya a nan. A Amin Auta, ka zo bakunta. Kuma daga cikin abin da ya faranta maka rai shine a dambe.
Gaskiya ne.
Dan Allah, kana jihar Katsina, akwai 'yan damben da kake ta gano su a nan da kuma kake so ka kalli damben su. Damben waye zai baka sha'awa ga an haɗa maka dan ma wanda amma Aminu Dan Auta sannan da zuwa da shi, sannan kuma a ɗan nishaɗin take daga wannan damben, wani gurzu kake so ka kalla za mu na kwana dan yanzu yanzu nan kafin wasa ya kankama na alƙuru?
Gaskiya akwai.
Gurzun waye, wani gurzu?
Wasan alakoro da nake so a ɗan fara bugawa. Ina so in ga ɗan fara bugawa da shagon sanin gurmaɗa da ɗan daba tula.
Ɗaya.
Na san nan za a yi. Ina so in ga an ɗan fara cashewa da ɗan bahago Ramadan da na Aisha.
Ta biyu, alhamdulillah. Ni ma ɗan kallo da ma an musu to ma su zo su kalle tun yanzu za su kalli wannan damben.
Yawa, ina so a ɗan fara cashe nan.
Na'am.
Sannan Ali Kansila na hanya. So nake da ya so shi ma a ɗan fara cashewa shi da ile na shagon garkuwar mai caji. Jamilin Bangi shi ma yana nan ya sauka. A ɗan fara cashewa shi da garkuwar kurma kayan Allah kan ranar wasa.
Alasan.
Alasan yana hanya.
Da wani kake?
Alasan shi da bago Alkansila za a yi dambe.
Masha
Wannan dambe shi ne damben da duniya take so ta gani, wanda so biyu aka yi damben nan. Kuma damben nan da an yi shi a jihar Katsina. To in Allah ya za a maimaita shi a nan jihar Nasarawa.
To shi kuma Idris Ɓamɓarewa matsayin shi na wanda ake kawo tsaraba, kai ma an ko tsarabar 'yan wasanni. Wani ne kai kuma naka ɓangaren abin da kake so yanzu ka fara gwangwaje 'yan kallo da shi a matsayin ka tabbatar
Ai duka wasannin da ya faɗa kamar yana raina ne.
Yawwa.
Saboda damben Bahagon Alkansila da shi Al'asan shagon Bahagon 'yan sanda dambe ne wanda zai ɗauki hankali. Kuma dama mun daɗe muna roƙon Allah ya haɗa mana wannan dambe, saboda duk wani abu da ka gani babu mai yi sai Allah, kuma Ubangiji ya haɗa kayan shi. Saboda haka muna fatan alheri, kuma muna fata muna kira ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya su sa ido su ga abin da za a yi a jihar Nasarawa a wannan lokaci. Sannan mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa, muna mika godiya da gudumawa da kake ba mu akan wannan harkar al'adun gargajiya, akan wannan dambe da sauransu. Honorable Jafaru Ango, muna mika godiya. Sannan baƙin mu sun riga sun iso, saboda haka ku muke jiran zuwan ku. Sannan mai girma sarkin Hausawa da kuma mai girma sarkin Karo da mai girma ciyaman na local government, muna mika muku godiya. A harkar dambe da harka ne na al'adar gargajiya wanda ita kaɗai ta rage mana yanzu a Najeriya. Kuma alhamdulillah muna ƙoƙarin mu ɗaukaka ta saboda zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma muna mika godiya. Mun je jihar Katsina sun karɓe mu hannu biyu, wanda ba za mu taɓa mantawa da abin da Katsinawa suka mana ba. Kuma ina son haka mutanen Nasarawa mu ma mu karɓe su hannu biyu, kuma mu yi wannan taro lafiya mu tashi lafiya.
Ya ne zai kulle da shi a cikin minti ɗaya?
To a gaskiya abin da zan kulle da shi, duk da aka ce gashi zan zo hidima, ina ko Idris Ɓamɓarewa cikin hankali na na kwanciya. Jiba da irin yadda yake riƙe mu da amana, kuma tun da muka taso muna hidimar nan, tun muna ƙarƙashin sa muna wasan nan, babu inda ya taɓa cin amanar mu. Har Allah ya zo ya kawo mu ya ba mu riƙon wasan wanda hikima ce ta Ubangiji. Ni dai babu inda zan taɓa cewa yau Ɓamɓarewa ya saɓa ma. Ba wai za ka ce na yi son in zo wurin Ɓamɓarewa ba ne da in je duk inda ƙungiyoyin dambe suke. Shin hiɗa fuska ya shi hiɗa tabarma. Kuma duk duniya da kake masoyinka za ka faɗa wa ƙila wurin wanda bai ra'ayinka. Sannan kuma muna zaune da kowane ƙungiyoyi lafiya, amma ka san wata kusa ta yi wata. Sannan in Allah ya kai mu muka ƙarƙare wannan wasan, muna kyautata san akwai wasa da za mu zo mu yi tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa da jihar Lagos, Ibadan da kuma sauran jihohi wanda suke ra'ayi su shigo mu wannan abu da su. Amma in mutum zai zo mu saboda Allah ya tsakanin sa da Allah. Kuma mu muna abun da na kyautata da sada zumunta. Kuma babu wani mai gidan damben da muke samun matsala da shi ko mu ce ya mana ba daidai ba in ba shi ya sauta da kanshi ba. Mu abin da muke so a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk abin da Allah ya ba wa mutum, Allah ne ya ba shi, ɗan adam ba ka iya hana shi. Mu zo mu wanke zukatan mu, mu ta yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kada ya wani ya sa riga ta ba wani haushi, kada ya wani ya gyara gidan damben shi ya ba wani haushi, kada wani ya sai mota wani ya ji haushi. Allah shi ke yi. Ko ka mai baƙin ciki tana sai Allah ya buɗe mai tana. Mu zo mu haɗa kanmu uwa ɗaya uba ɗaya, bawa bai wuce rabon shi. Kuma duk wanda ke da gidan damben Najeriya gaba ɗaya na muku fata alkhairi da kyakkyawan zato.
Mun gode.